Saboda yawan cututtuka da cutarwa irin wanda zalunci ke haifarwa, ya ku bayin Allah, da girman hatsarin zalunci, da yanda ɓarnansa ke nau'antuwa, da yanda sharrinsa ke yawaita, yake yaɗuwa, ya riƙa damalmala al'umma, yana dabaibaye su, sai Allah ya haramta zaluncin nan tsakaninmu. Ce ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu, ko fala tazalamu da shadda. Allah ce bari in ga muku zalunci ban san shi, amma bari in fara daga kaina, ni Allah na haramta wa kaina zalunci. Kun ga dai in na yi shi ba wanda isa tinkare ni ko ya yi magana ko, to na haramta wa kaina zalunci ni Allah. Ba zan taɓa azabtar da wanda bai haɗa ni da kowa ba, bai yi shirka ba, ba zan taɓa azabtar da shi ba, ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ka yi shirka ba, ba ka haɗa da kowa ba, kamun ɗan azabtar da kai ba zai yiwu ba, ji Allah. Na haramta kaina zalunci. Tunda na fara daga kaina, in ji Allah, to kuma na sanya shi a tsakaninku abun haramtawa. Kada ku yadda ku riƙa zaluntan juna by all means, in ji Allah. Sam, me yasa Allah ya fara haramtawa kansa zalunci? Saboda zalunci ba sifan babba ba ne, ba sifan mai sarauta ba ne, ba sifan mai mulki ba ne, ba sifan gwamna ba ne, ba sifan shugaban ƙasa ba ne, ba sifan ciyaman ba ne, ba sifan kowa ba ne. In dai kai babba ne, ka isa babba, to zalunci na ƙasƙantar da kai, ya rage ka, ya cire martaba da daraja da kima da kake da shi a idon mutane. Kyawun babba mai iko da mulki da girma a samu yana da cikakken adalci, wanda in an gudu wajen shi mai kuka zai share mai hawaye, in mai wayyo Allah ya zo zai saurare shi, in an ƙwace mai zai maida masa haƙƙi, ba dai shi ya ƙwace ba. Inda duk aka musguna masa, in an zo ƙarƙashin shi za a samu walwala da jin daɗi da sake, ba wai shi ya musguna ba, vice versa. To shi yasa Allah yake nuna cewa shi zalunci ba sifa bace ta kamala ga malikul muluk, mamallakin masu mulki shine Allah subhanahu wa nazzaha an zalik wa nazzaha nafsahu an zalika, ya tsarkake kanshi daga wannan. Mu ma ya ce to kada mu yi saboda illolinsa na zaluncin nan. Allah fa yana da iko ya ko babu wanda isa, amma yayi ne saboda karamci da falala irin nashi subhanahu wa ta'ala, falala irin nashi subhanahu wa ta'ala. Kuma mai zalunci baya sai dai in yana buƙata. In ka wani ya zalunce ka filinka, to buƙata ne ta kama shi. To shi Allah ghaniyun ne wa antumul fuqara, bai bukatan komai. Ta ya za a yi zalunci? Ta ya za a yi zalunci? Ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, zalunci yana cutar da ɗaiɗaikun jama'a, ya halakar da shi, ya afkar da shi cikin dukkan abin da ba ka so a duniya da lahira. Wallahi sai ka gamu da shi, sai ka gan shi, sai ya same ka, matukan sana'ar ka zalunci ne. Kuma za ka ga irin abin da ba ka so ka tsana cikin abin da kake so. Ka bayya ka so ɗanka, amma ka ga ya gagare ka fiɗis, kuma Allah ya ƙwallafa maka son shi. Cikin abin da ka fi so, to sai ka ga abin da ba ka so a cikin shi. Zalunci na rugurguza gidaje, yana rugurguza garuruwa. Duk inda ka ji an yaƙi, an rugurguza gari, an ƙona gari, an kashe mutane, an zalunci ne ya sauka wajen. Adalci ne ya tattara ya bar wajen, sai zalunci ya maye gurbinsa. Duk inda ka ga an ƙona garuruwa da aka tayar, ake zubar da jini, zalunci ne asali ya haifar da wannan, sai dai in ba a bincika ba, sai dai a yi munafurci, sai dai a ƙi faɗan gaskiya.
Saboda wataƙila azzalimin yana daga cikin ‘yan uwanka, ko ku ne ko su ne, sai dai a ƙi faɗa. Amma ana zaune lafiya, adalci na waje, kaga an yi kashe babu. In kaga an yi ɓarna, wallahi wallahi adalci ne ya ja da baya, sai zalunci ya maye gurbinsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zalunci yana kankare al'umma, ya aske su, ya halakar da su. Zalunci na rugurguza gidaje da da aka gina ana sha'awansu. Zalunci na mai da garin da da ake son shi, ake sha'awan zuwa, a mai da shi kufai kufai sakamakon zalunci. Yana halaka zuri'a, ya rikirkita ta, ya tsinke wata zuri'a, ya gama da ita. Allah ya mana gargaɗi matuƙa matuƙa, gargaɗi na iya iyawa, na iya ƙololuwa akan kar a yi zalunci, domin zaluncin nan shi ya halakar da duk wata al'umma da kake jin tarihinta a Kur'ani. Allah ya saukar mata da bala'i, ya kau da ita, ya gama da ita. To Allah sai da ya kawo mana misalansu ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, saboda na baya su hankalta. Kamar yana ce abin da ya samu na farko fa ga abin da suka yi, kuma in kun yi fa kuma zai same ku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walaƙad ahlakna alquruna min qablikum, mun halakar da al'ummomi, alqurun in plural form, masu yawa, al'ummomi da yawa, garuruwa da yawa, mun halakar da su kafin ku na yanzu na ƙarshe, al'umman Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Me ya halakar da su? Allah ce lamma zalamu, yayin da suka fara zalunci. Kaga da ba su fara ba suna zaman lafiya kenan. Lamma zalamu. Kuma ba a zaluncin nan sai mutum he an musu gargaɗi, kar ai, kar ai, kar ai, sai a rufe ido, a toshe kunne, a afka a fara yi. Da suka fara zaluncin, ya Allah, Allah ce wa ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sai da suka zo suka musu gargaɗi, kai ku je ku samu al'ummanku sun kauce hanya, a da su hanya, a musu wa'azi. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasulan. Dama Allah ce ba ma azabtar da mutum, in mun ga ka kauce sai mun tura maka mai nasiha. Wani mu bar shi shekara 1 yana maka nasiha, wani shekara 10 za ka tar ana ce mai bari bari, kullum kullum ya ƙi, shekara 10 ana fama da shi. Wani yana ta'asa shekara 20 Allah na ɗaga mai ƙafa, sai ran da ya shiga hannu shi kenan, an tafi kenan. Allah rufa mana asiri. Allah ce wa ma kanu li yu'minu, suka ƙi sauraron manzannin nan, suka ƙi canjawa, suka ƙi bari. Kazalika najzil mujrimin. Allah ce dama haka ya dace, haka muke sakanta wa azzalimi mugu, mu gama da shi, mu halakar da shi, ya zama abun tausayi. Summa ja'alnakum khala'ifa fil ard. Allah ce to ku yanzu gashi mun kawo ku, mun maye gurbin ku da waɗancan, ko al'umman annabi ga ku yanzu mun maye gurbin ku, mun share waɗancan, mun gama da su, mun halakar da su, kuma mun gaya muku abin da suka yi, kuma sai da muka kau da su muka kawo ku, muka ajiye ku a doron ƙasan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce linanzura kaifa ta'malun, kuma mun zura muku ido, in ji Allah, mu ga me za ku yi. Za ku yi irin nasu ne, mu muku irin nasun, ko kuma ba za ku yi ba, mu bar ku ku zauna lafiya. A wata aya Allah ya ce tilkal qura, ku yawo ga ƙasashen nan a duniya, a halaknaha, mun gama da su, in ji Allah. Yawanci ba a yawo ne, da an je su irin Mada'inu Saleh, an je su Yaman, an je su abu wurare daban-daban ga suna, in ji Allah, wurare na tarihi. He ka ga gidajensu har yau kalau ga sunan, Samudawa menene duk ga sunan cikin koguna, kogo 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 duk ga sunan, amma ba su ba labarinsu. Allah ce a halaknaha lamma zalamu, mun gama da su, kuma sai da muka sa time na halakar da su ɗin, Sai da muka fara da musu gargaɗi, gargaɗi suka ƙi, muka sa musu lokaci. Waja'alna li mahlikihim maw'ida. Ga sunan ku yawo, ba a yawo ne. Allah ce alƙaryu nawa ne a wata ayar, ya ce muka gama da su, muka halakar da su yayin da suka yi zalunci. Ga sunan babu su, amma ga gidajensu suna nan har yau ana zuwa ana gani gidajen tarihi. Ahlakna fahiya khawiyatun ala urushiha wa bi'irin mu'attalatin, ga rijiyoyinsu nan sai dai a je a leƙa a ga ruwa ga shi nan kaman za a sha, amma ina, ba mai shan ruwan. Wa qasrin mashid, ga manya-manyan gidajensu duka nan, sai dai gizo-gizo kawai, sai dai su rubta, ba kowa a ciki. Lokacin da ya gina gidan yana son gidan, amma an ɗauke shi an bar gidan, zalunci ne ya shiga ya tattaro su ya fidda su. Allah ya tambaye mu, afalam yasiru fil ard, shin ba kwa yawo ne a doron ƙasa ne kai? Fatakuna lahum qalbun qulubun ya'qiluna biha, ku zamanto kun samu wani irin tunanin da za ku hankalta da shi, ko kunnuwanku su riƙa sauraro su buɗe. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Lace wallahi ba wannan idon ba ne yake makancewa, zukatan da suke cikin ƙirji ne suke makancewa, in ji Allah. Ka ja aya shuru, ka ja hadisi shuru, ka yi wa'azi shuru. Yanzu ana tashi a nan ka ji wani ya sace waya. Ana gama sallan nan sai ka ga wani ya rasa takalmi, ya nemi takalmin shi ya rasa, ko ya nemi abin hawan shi ya rasa. Ayoyin ne ba a ja ba? Hadisan ne ba a ja ba? Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Ajarani Allah wa iyyakum. Allah ya ce to bari in ga muku yanda na yi wa al'umman da suka gabace ku yayin da suka yi zalunci. Fa kullan akhadna bi dhanbi, kowane al'umma da irin salon azaba da na musu, da irin salon azaban da muka musu, in ji Allah. Dama Allah yana da sauta azab, saut, yana da azaba kala-kala, nau'i-nau'i. Wani basarake da ya nuna iko da takama da yawan sojoji da runduna, ya ce shi ma Allah, sauro kawai Allah ya aika mai ya shiga hancin shi, ya yi penetrating, irin wanda ba sa jin shalto ɗin nan, kai ta fesawa ya ƙi mutuwa, ka yi ka yi ya ƙi mutuwa. To shi sauron da ya zo Namaruzu kenan, hancin shi ya shiga, ya ne ya ne kawai ya shiga can cikin kwakwalwan shi kawai. In sauron ya motsa kawai ya ji ƙaiƙayen, sai kaga yana karo da bango daidai wajen. Shi kaɗai ya ta karo da bango har ya mutu. Mai cewa shi Allah ne. Sauro ne ya gama da shi. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Amma alladhina amanu faya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim. Amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allahu bihadha mathala yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathiran wa ma yudillu bihi illa alfasiqin. Illa alfasiqin. Allah ce faminhum man arsalna alaihim hasiban. Akwai wanda muka aiko musu da wato iska wanda take ɗauke da duwatsu da tsakwanni, su suka gama da su. Tsakwanni. Wa minhum man akhazathu sayha, akwai wanda tsawa ce kawai ta buga. Pau! Ƙaran tsawon sai da ta tsinka jijiyoyin ƙwaƙwalensu gaba ɗaya da jijiyar zukatansu, zuciya ta dare ta kekkece. Duk wata jijiya a jiki sai da ta tsinke saboda ƙaran wannan tsawon kawai. Duk wani jijiya da take da connection haka take abin nan sai da ta dare ta tsinke kawai suka faɗi. Tsawa kawai da ita Allah ya gama da su. Wa minhum man khasafna bihi al-arda. Daga cikinsu akwai wanda muka ce ƙasa kawai ta haɗe su, ƙasa ta dare suka burme ta haɗe. Wa minhum man aghraqna. Daga cikinsu akwai wanda ruwa ne kawai, shi ma ya ce ana rabbukumul a'la, Fir'auna kenan. Sai gashi nan ruwa kawai aka gama da shi, da ruwa. Wa ma kana Allahu liyazlimahum. Allah ce dukkan su ba wanda na zalunta wallahi, in ji Allah. Walakin kanu anfusahum Yazlimun, su suka gayyato zalincin, suka inviting wa kansu zalunci. To Allah ya ce haka nake yi. Zalika wa kadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya zalima inna akhzahu alimun shadid. Allah ya ce wallahi haka nake yi wa garuruwa da ƙasashe in suna zalunci. In na damƙe su, to azabata da kamuna mai raɗaɗi mai tsanani ne. Inna rabbaka, inna batasha rabbika la shadid. Kamun Allah yana da tsanani ga azzalimi. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, dalilin da ya sa na shirya wannan huɗuban, ana zalunci a ƙasan nan, ana zaluntan al'umma fiye da yadda ba a zato. Ana zaluntan al'umma a ƙauyuka da sunan ana tsaro. Ana tsotsan al'umma, ana tace al'umma a ƙauyuka, ana zaluntan su fiye da yadda ba a tsammani. Wanda ya dace su sa ido ba sa nan, suna can sama a Abuja suna lilo. A tura jami'ai a ce su tsai da adalci, su yi gaskiya, su kula, su ka adalci. Lailan wa naharan, bukratan wa ashiyan, cutan al'umma ake. Masu neman loman tuwo su sa a leda su kawo a ci, gobe ma sai sun fita da wata ledan. To in an ga yadda ake yi, jami'ai, gwamnati da duk wanda Allah ya ɗora masa amana na kwamandojin soja, jagororin 'yan sanda, jagororin SS, jagororin DS, jagorori ga su nan kala-kala, civil defense, duk inda ake tura jami'an tsaro a ƙauyuka, a garuruwa, a faɗin ƙasan nan da sunan a je a tsai da adalci, a ka zaman lafiya, waɗansu fa ba su a yi. Ana cutar da al'umma fiye da yadda ba a tsammani. Duk wanda yake haka, to Allah yana sama da shi. Mun ji abin da Allah ya faɗa. Allah zai dabaibaye azzalimi, wallahi ya kama shi. Amma cutarwa da ake wa al'umma ba ta misaltuwa. In ka je waɗansu wurare da ake turawa ce a zauna a yi lafiya, jami'an ofisoshi kan zauna akan haƙoƙin jama'a, ba sa sake musu, ba a sake al'umma. Jama'a, wani kasuwancinsa ya tsaya, wani haƙƙin shi ya tsaya, ba a sake mai har yanzu ba. Kuma ana neman na cin hanci. Ba a sake wa al'umma abin da Allah ya ce a ce a basu. Wa atuhum min malillahi alladhi atakum. Allah ce dukiyoyin ƙasan nan da suke hannayenku, Allah ce dukiya ta ce, ni na ɗauko ka, na naɗa ka, ka riƙa distributing, kana raba dukiya, ya shiga hannu wannan, ya shiga hannu wancan. Ana cikin takura, ana jin jiki, alhalin akwai arzikin. Shugabanni su ji tsoron Allah. Shi neman mulki ɗin nan, kai ka fito ka nema, kuma ka riƙa nuna jama'a kai mai amana ne, mai gaskiya ne. Za ka yi kaza ka lissafa, za ka yi kaza ka lissafa, za ka yi kaza ka lissafa. Amma shiru kake ji. Annabi ya ce nadamatun wa hasratun yawmal qiyama. Wallahi, wallahi, nadama ne, kuka ne, wayyo ni yasu ne a gobe kiyama ga wanda ya ɗauki amanan mulki na al'umma ɗin nan bai sauke ba. Amma jama'a suna cikin wani irin yanayi, yanayin rashin tsaro, yanayin rashin harkoki, walwala, kasuwanci, takure tattalin arziki, tsotse jama'a da haraji kala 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 kala.
Kullum yanda ka san sauro za su dira a gangan jikin mutum, kowanne tsotsan jini yake yi, haka yau jikin talaka ya zamanto na nan ƙasan. Amma a ji tsoron Allah. Mu duba kamun Allah da yake ma waɗansu da suka sauka ɗin nan manya-manya fa. Mu duba kamun Allah da yake musu. Ka ji wani mutum biliyan 20 ya ɗauka fa. In ka duba shekarun shi a lokacin ya kai 70 fa kuma lokacin da ya bar mukamin. Biliyan 70 wa zai ci? Ko taste ɗin abun daɗin da ya saba ji a harshen shi yanzu zai fara ji? Zai fara ji. Sai a ƙarshen shekarunka kana dab da kabari ka wabtarowa kanka wani bala'i. Kuma abun mamaki, wani ya gwammace gara a ɗaure shi a kai shi prison da ya ba da kuɗin, saboda ya san wataƙila in aka samu canji wani zai sake shi. Amma da ya ba da wannan ɗin gara ya je lahira da su. Gara ya je lahira da su. Daga ƙaramin ma'aikaci, mai binsa, mai binsa, mai binsa, mai binsa, har gwamnoni, har sama, har sama, har shugaban, kowa ya ji tsoron Allah ga amanan al'umma da aka damƙa masa. Kabarinka fa kai kaɗai za a binne, kuma wallahi tallahi an daina ma zancenka. Kai wani da zai laɓe ma ya je da daddare zare ka zai a kabarin ya cire waɗansu igiyoyi, jijiyoyi da menene a jikinka wallahi. Ya zare. Shi yasa waɗansu da suke riƙe da muƙaman yanda suke tsoron shiga jama'a, haka nan in sun mutu ake tsoron kai gawansu makabarta na al'umma. Sai dai a sa su a cikin gida a buga musu concrete abin nan. A ji tsoron Allah mana. A sauƙaƙa. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya ma wanda suke rayuwa ƙasa ɗin nan. Wani yaro fa in ka gan shi a ƙauyukan nan za ka ƙirga ƙasusuwan jikin shi gaba ɗaya. 360 ɗin nan za ka ƙirga su. Wannan me ya same shi? Ba abinci ne. An hana noman. Kayan in ma masu noman ma abun noma taki ya gagara. Buhun masara ta 25 kuma ka sai taki wajen 30,000, wajen 40, wajen 60,000. Wani ma in ka saya ka samu kawolin ne ma kawai ashe ma, ba ma taki na asalin ba. A hashafan wasu a kailin kenan. A ji tsoron Allah fa. Musulmi ya daina fa koyi da wanda ba musulmi ba fa. Su ba su da komai a gobe kiyama, ba su da rabo ne a gobe kiyama. Komai nasu a nan Allah ya tanada musu. Kai ne Allah ya tanada ma lahira. Kar ka ce za ka biye musu. Kar ka ce za ka biye musu. Sunanka fa musulmi fa, mabiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, product na Ƙur'ani da sunnan manzon Allah. A gyara. In na ana gyarawa, ana gyara daga ƙasa, ana ɗauko, ana ɗaukowa fa, Allah zai kawo sauƙi. Ko da can sama ɗin gashi nan da, amma mu ma a tsakaninmu fa a gyara. Babu wanda baya zaluncin nan, sai da wanda hannun shi bai dafa ba, sai dai a ce wani nashi yake. Yanzu a layin ku ya kaga an cire kawai, an cire panel na ruwa da aka sa, solar panel, sai kaga an hau an cire. Kuma da shi mutane anguwan suke shan ruwa. NEPA bata zauna ba, an zo an sa panel, an sa solar, an sa komai. Nan ake taruwa, kaga mutane ɗaruruwa ana ɗiba ruwa. Wani ya hau ya kunce ya sace, ya bar jama'an anguwan nan. Injin ɗin da yake famfi ruwan ma kaga wani ya zo da daddare ya tone shi, ya ɗauka ya tafi da shi. Ya cire dukkan wayoyin wiring ɗin, ya kai wai ya sayar. Mutane 100 su zo ba su samu abin ɗigo ruwan da za su sa a baki ba, ko ba NEPAn. A ji tsoron Allah fa. Kacokan wani zai zo ya buɗe ma transformer ya ɗauke wani abu ya cire. Kai yanzu har an kai wai transformer ma ake zuwa a ɗauka ma gaba ɗayanta. Ba ma waya ba, ba ma wani abun nan ba, yanzu kullum kama mutane ake a layuka. A ji tsoron Allah fa.
A ji tsoron Allah fa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ibadallahu, ya ko bayin Allah. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.